Akan abu dukiya da abubuwa na duniya, abu wanda yake hissi ana ganin sa, kuɗi, lafiya, gida, mota, mata, yara. Kai, kakka rena kanka, duk yadda kake gani, to akwai wani wanda ya fi ka. Kai da kake ganin kanka ba komai ba. Ko malamai suka ce hasada, idan mutum ana masa hasada, to shi mai masa hasada ɗin akwai abin da yake fata ya samu, shi bai samu ba, wanda yake wa hasada yana shu'ur bin naqs. Dan shi yasa hasada ɓangaren abin da ya shafi abubuwa na duniya da ake gani ya fi sauƙi akan hasada akan abin da ya shafi ilimin addini, saboda fadila da
Ana lahiya, ya lamura?
A ka duba ayoyin Alƙur'ani,
Ni ba jiya na miji kai na ku ne wancan yadda
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan hasada a wurare daban-daban da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na ɗauki.
Da kuma aqwal salaf na gari.
Kana kai baka je hutu ba.
Allah ta'ala ya
Wajen arama.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Ya yi kyau. Allah ta'ala ya ce, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Mutane suna yi wa manzo Allah hasada ne bisa kan falala da manzo Allah ta'ala yi wa manzo Allah. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Falala a nan wasu malamai sun ce annabtaka ne. Falala yana iya shiga ilimi, yana iya shiga dukiya, yana iya shiga lafiya, duk abin da ake ganin sa ni'ima ne. To wato falala na iya shigarsa. Shi kuma mahassadi shine zawalun ni'matul tamanni, zawalun ni'matul ghayr. Wani ne yake da wannan wata falala ta musamman, sai mutum ya yi ƙyashi, ya yi baƙin ciki, don me yasa wane ya samu wannan abu? To shine Allah ya ce, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahima, mun baiwa iyalan gida Annabi Ibrahim, faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Mun ba su littafi, mun ba su annabci, mun ba su mulki, domin daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam akwai annabawa, akwai kuma masu sarauta irin Annabi Sulaiman in ka ɗauka yana da mulki, yana da kuma annabtaka. Babansa Annabi Dawuda yana da mulki, yana da annabtaka. To duk wa'annan abubuwan sai malamai suka ce mahassadi yana ƙoƙarin cin gyaran Allah. Idan Allah ta'ala ya wa alaramma ni'imar lafiya, sai nake ƙyashin dan mi shi yake da lafiya ni ba ni da. To yanzu kana ƙoƙarin cin gyaran Allah. Allah, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalati. Allah shi ya san ina ne, wane ne ya dace ya zama manzo, waye ya dace ya zama mai kuɗi, waye ya dace ya zama mai ilimi, waye ya dace ya zama babban dan kasuwa, waye ya dace ya zama babban darekta, waye ya dace ya zama minista, wane ne ya dace ya zama shugaban ƙasa. To duk lokacin da mutum yana ƙyashi dan mi, wannan dan mi ɗin waye ake wa tambayar nan? Waye ba wannan mutumin wannan falala ɗin? To a cikin hasada, manzo Allah ya fassara shi hasada. Malamai suna kiran shi al-ghibtu. Wato Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba a yi hasada sai kan abubuwa guda biyu. Shi wannan al-ghibtu ɗin ya sha bamban da wancan hasada wanda take Mazmum, wanda yake abin zargi. Shi abin hasada wanda yake abin zargi shine mutum yayi tamanni, yayi fata, yayi fatan gushewar ni'iman da aka yi wa wani, ko da shi baya samu, a rasa gaba ɗaya. Wato shagonsa gobara ta tashi ya ƙone, ya haɗu da tirela yana ƙarƙarin mota ya kakkarya shi. To kaga wannan shi idan shagon wane ya ƙone ko wane ya accident ya samu nakasa, babu wani amfani da zai samu. Amma yana fatan ko da shi baya samu wannan amfanin, wancan mutumin da yake wa hasada ya rasa wannan ni'ima ɗin. To amma hasada wanda yake wato babu abin zargi, fata ma ake kowa ya samu kansa a cikin irin wannan hasada ɗin, wanda malamai suna kiran shi algibtu. Shine Annabi ya faɗa a cikin hadisi, ba a hasada sai aka abubuwa guda biyu. Rajulu atahu Allahu mal, atahu Allahu mal fa ahlakahu, a wata riwaya fa yunfiquhu fi ta'ati Allah. Wani bawa Allah ko Alaramma, tunda da misali ne mai kyau, bari mu ɗauki da Alaramma. Alaramma da gari ya waye sai Allah ta'ala ya bashi miliyar 10. Ko? Baka ce amin ba. To amma wannan kuɗin yake sa shi cikin ayyukan Allah, gina masallaci, gina makabarta, gina rijiyoyi, gina makarantun marayu, duk hidiman kuɗinsa yana yin sa ne akan abin da shari'a ya bayar da umarni a yi. To mutum zai yi gifto, ma'ana zai yi hasara ya ce da shi ma ya samu irin wannan dukiyan, ya yi irin wannan aikin. Ba wai ya yi tamanni alarma ya rasa miliyar 10 ba, a'a, shi ma Allah ya bashi irin nasa, ko wanda bai kai nasa ba, ko wanda ya wuce nasa, kuma ya bashi daman yin irin wannan aikin alkhairi. Haka kuma wanda Allah ta'ala ya bashi Qur'ani, wannan ko alarma yana da shi. To sai aka dace kuma yana qiyamul layli, yana aiki da Alqur'ani. To wanda baya da Alqur'ani shi ma yayi fata, yayi hasada alarma, ya ce shi ma Allah ya bashi Qur'ani irin na alarma, kuma Allah ta'ala ya bashi daman aiki da Alqur'ani da kuma yin qiyamul layli. To wannan hasadan da ba kana fatan mai ni'ima din ni'ima sai ya gushe ba, a kai ma Allah ya baka irin wannan ni'ima, malamai suna kira shi al-ghibtu. To irin wannan hasadan ana so shi, amma ba kowa ne zai ɗauki irin wannan alƙawari kuma Allah ya cika mishi, shi kuma ya cika wa Allah alƙawari. Dan da yawa daga cikin mutane lokacin da ba su da dukiya suna fata idan suka ga masu dukiya suna aiki irin wannan, ko masu karatu suna aikin addini, su yi fata kuma daga baya Allah ya ba su, kuma ba za su cika Allah alƙawari. Dan shi sa hasada a cikin al'umma mummuna abu ne, yana ɓata komai da komai. Kai mahasadi fa yana iya yi wa kansa mahasada. Kuma a Bahaushe ya yi wata magana, ya ce wato hasada ga mai rabo taki ne. Haka Laraba suka ce, wa idza arada Allahu nashra fadilatin tawiyat ataha laha lisan hasudin. Idan Allah ta'ala iniyan ɗaukaka wani bawansa, to zai sa masu hasada su yi ta maganarsa, su yi ta masa hasada. Tun ba a san shi ba, su za su fidda shi duniya ta san shi. Ma'ana, hasada mai hasada baya hana Allah ya mallaka wa bawansa abin da iniyan mallakawa. Amma kuma sharrin hasada, Allah da kanshi ya nemi, ya ce annabi sai ya nemi ya tsari ga sharrin mahasada ko? Qul a'udhu bi rabbil falaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد.
Aya ta ƙarshe.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Masha Allah. Aya na kusa da na ƙarshe, wa min sharri hasidin idha hasad. Sharrin mai hasada idan wutan hasadarsa ya kama ga zuciyarsa, to wannan mutumin a nemi tsari a wajen Allah don komai zai iya aikata. Wanda yana maka hasada komai, wallahi zai iya sanya sanadiyan ka rasa ranka. Zai iya, inda zai samu dama, zai iya kashe ka. Dan shi yasa mahasadi ya ci a nemi tsarin Allah kullum da safe kafin ka fita, da yamma idan ka dawo. A cikin Suratul Nahl, Allah ta'ala ya buga misalin mutane guda biyu. Daraba Allahu mathalan abdan mamlukan.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه.
Na farkon ne shike so, wa man razaqnahu min, daraba Allahu mathalan rajulan.
ضرب الله مثلا رجلا.
Abu kabu ɗin nan ku kama mana. Akwai ɗaya, karanta mana. To, jika.
ضرب الله مثلا رجلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه.
Aina ma yuwajjihu.
وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
To wannan ɗaya ayan ne. Allah ta'ala ya ce, daraba Allahu mathalan rajulan abdan mamlukan ko? Wato, bawa wanda aka mallaka, la yaqdiru ala shay'in, baya iya amfanar da kansa ga komai. Wa huwa kallun ala maulahu, ya zama nauyi, abun nauyi, liability ga mai gidansa. Hal yastawi, zai daidai ne, huwa wa man ya'muru bil adli, da shi da wanda zai yake umurta mutane da adalci? Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim? Wannan ɗaya. Na biyu ɗin fa, rajulun abu amina ne, aya nan guda sai kun nemo alaramma. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u zumari ne. Nahali aka ce. Tabiya. Ina alarammomi? Abkamu la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Hal yastawun? Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamuna. Na kamo muku ƙarshe, ku kamo mini farko. Aha. Wa daraba Allahu mathalan rajulan. To, an dai ji. Alarammomi dai ga su nan suna nan zaune. Wanne ne rajulan, wanne ne abu? To, ɗauko mana na farko. Alarama ya ce ba haka ba ne. Daraba Allah. Ko in koma tilawa ne, ni ma in koma baya. Daraba Allahu mathalan rajulan abkamu la yaqdiru ala shay'in. Ba abdan bai. Daraba Allahu rajulan. Wa daraba Allahu rajulan abkamu. Kai, ana akwai gyara. Alarammomi ina gani kowa. To shikenan. Zo ka hau saman mimbari. Tashi ka zo. Tashi ka zo dai. Ai, alarama ya samu. Ai, ayoyin guda biyu ne. Zo, zo karanta mana.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء، لا يقدر على شيء، ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا.
هل يستوون؟
هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
To ina ganin sai mun kai ƙarar shugaban alarmomi. Yau aya farin da aka karanta ma da kuskure aka karanta. Rajulai ne muka karanta da abu shi ne ya rikita mu gaba ɗaya. To Allah ya saka da alkhairi. Wato Allah ta'ala ya ba da misali ga ayan farko, bawa ne, daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay. Shine wa man razaqnahu minna rizqan hasana ko wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Mutane ne guda biyu. Wannan bawan baya mallaka, ba iya yi ma kansa komai, shi kan kanshi nauyi ne akan ubangidansa. Amma shi kuma wannan mutum ne fasihu, mai nemawa kansa, mai amfanar da wasu. Ba su daidaita. A kowane lokaci akwai wanda a cikin al'umma Allah ta'ala zai fifita shi da shuhura ta dukiya, shuhura ta ilimi, shuhura ta ɗaukaka, shuhura ta mulki. To idan ka kai wannan matakin, dole za ka samu waɗanda suke maka hasada, hatta a cikin waɗanda kuke tare da su a fadanka ko almajiranka ko ‘'yan uwanka. Mahasadi baya nesa. Kuma galibi waɗanda ake musu alkhairi su suke wa masu yi musu alkhairi ɗin hasada. Dan shi yasa wato cutar hasada mugu cuta ne. Yaya za ka yi ka rabu da cutar hasada? Ba abin da zai sa mutum ya rabu da cutar hasada sai yawan zikiri, yawan tawakkuli, ya dinga dogaro ga Allah, ya yawaita addu'a da azkar, Allah ta'ala ya raba shi da shi. Domin hasadan nan shi fa zai kawo al'ainu. Galibi mahassadi, malamai suka ce mai idan hasada ya yi ƙoba, to za ka samu wannan mutum yana da ainu. Zai iya sa maka ainu na ciwon ido, na kaza, na kaza, na ciwon kai, na ba gaira ba, kai ta magani a kasa abin nan. Kuma mahasadi fa bai abin da yake fata yadda shi baya daɗin na haka. Dan shi yasa can ma Yahuda aka ce wato am tahsuduna an-nasa ala ba shi ba na ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Am
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Am turiduna an tas'alu yawa shine ayan.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Wato mai gabatarwa ya zo ya tsaya, amma zan tarjama ayan a gurgurce. Allah ta'ala ya ce, wato menene farkon ayan? Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, ba shi ba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم
Kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a sabil wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, sai yake hasadan min indi anfusihim. Wato su kafirai ne. A wani guri yana cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa. Wato shi mai hasada a kowane lokaci, mai daraja darajarsa ya ruguje ya koma irinsa, mai dukiya dukiyarsa ta tarwatse ya zama irinsa, mai ilimi ya zama jahili ya zama irinsa. Amma duk yadda mai hasada ya rura wutar hasadarsa, in Allah bai yadda ba, to ya zame wa wanda ake wa hasada ɗin taki, ci gaba zai yi. Kuma kullum shi baya rabuwa da alhammu da gam, don duk lokacin da ya je ya kwanta yau ya wa wani hasada, sai kaga dukiyarsa ya ƙaru, darajarsa ya ƙaru. To kuma wannan yana ƙara ƙuna mishi zuciya, sai zama mishi cutar zuciya, fuk ya faɗi ya mutu. Allah ya kiyaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokacin da ina ganin kamar bai yi ba, amma mai gabatarwa ya ce yayi. Shimfiɗa ne muke nan muke yi, ba mu shigo wa cikin abin da Allah ya taimaka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya karantar da mu hasada, bayani ya koro bayani har malam yana ganin lokaci bai yi ba. Allah ya saka da alkhairi. Dama haka ɗabi'ar ire-iren wannan karatu suke ga irin waɗannan malamai. Sai malam ya ga kamar yanzu ne ya fara.